Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na matan zamani na ɗaya a duniyar YouTube. Yau kuma mun kawo muku wani sabon sirri ne na rage tumbi. Maza da mata da yawa suna kukan cewa tumbi ya musu yawa, amma sun rasa ta hanyar da za su bi su rage wannan tumbi. Ga wasu hanyoyi ingantattu guda uku da muka kawo muku, za ku iya zaɓen duk wanda kuke ganin ya fi muku sauƙi domin magance wannan matsalar ta ƙaton tumbi. Rage tumbi na ɗaya, a samu man habbatus sauda, a samu man albasa, sai a samu man jirgin, sannan a haɗa da man ɗanya, a haɗa su a zuma, a riƙa sha sau uku a rana, yana sace tumbi, yana rage kitse da ke cikin ɗan adam. Sirrin rage tumbi na biyu, a samu garin hulba, a samu ganyen na'ana'a da kanumfari da zuma da farin kwalli. Sai a samu lemun man na'ana'a a haɗa a tafasa, sai a saka farin kwalli, idan ya yi kamar minti 5 sai a cire, a sanya zuma a sha. Idan rage ƙiba ne, sai a sanya lemun tsami kaɗan a dinga sha. Sirrin rage ƙiba na uku, babban cokali na habbatus sauda da babban cokali na zuma farar saƙa, dakakkiyar tafarnuwa cokali ɗaya, ruwan zafi rabin kofi, a haɗa a ruwan zafin a gauraya sosai, sannan a sha kafin a yi breakfast da kuma kafin a kwanta barci da minti 30, ko a riƙa shan ruwan zogale kullum, shi ma yana taimakawa wajen rage tumbi sosai. Domin kasancewa da mu da samun sirrika kala-kala, ku tabbata kun yi subscribe ɗin wannan channel ɗin namu na matan zamani na ɗaya a duniyar YouTube. Mun gode, sai kun ji mu a nan gaba da wasu sababbin sirrika domin taimakon 'yan uwa maza da mata baki ɗaya.